Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin shirin rahotannin Almizan TV wanda ne Baraka Mahmud Adam zan gabatar. A Asabar ɗin nan ne 'yan uwa musulmi almajiran Sheikh Ibrahim Zakzaky Hafizahullah na garin Sokoto sun gabatar da addu'ar kwana 3 ta rasuwar marigayi Profesa Ɗahiru Yahaya, wanda ya koma zuwa ga rahamar Ubangiji a ranar Laraba da ta gabata. Wakilinmu na Sokoto Abubakar Usman na da ƙarin bayani.
A ranar Asabar 23 ga watan Jumada Sani na shekara ta 1442 bayan hijira, wanda ya daidai da 6 ga watan Fabrairu na shekara ta 2021, 'yan uwa musulmi almajiran Sheikh Ibrahim Yakubu El-Zakzaky na garin Sokoto sun gabatar da addu'a domin cika kwana 3 da rasuwar babban shehin malami, wato Farfesa Ɗahiru Yahaya na Jami'ar Bayero da ke Kano. Farfesa Ɗahiru Yahaya, wanda Allah ya macikawa a ranar Laraba ta makon nan. 'Yan uwan musulmi sun haɗu a muhallin Husaini Imam Mahdi alaihi salam da ke unguwar Mabera Sokoto domin gabatar da wannan addu'a. An dai gabatar da karatun Alkur'ani, salatin Annabi da sauran zikirori domin neman gafara da rahama Ubangiji zuwa ga ruhin wannan bawan Allah. Farfesa Ɗahiru Yahaya kamin rasuwarsa ya kasance ɗaya daga cikin almajirai ga Sheikh Ibrahim Yakubu El-Zakzaky. Farfesa Ɗahiru Yahaya ya shahara da faɗi tashi musamman a cikin 'yan watannin nan na baya-bayan nan wurin yawo lungu da saƙo na faɗin tarayyar Najeriya domin ganawa da manyan 'yan siyasa, sarakuna da kuma malaman addinai domin ganin cewa sun sanya baki a kan gwamnatin tarayyar Najeriya a ƙarƙashin jagorancin Janar Muhammadu Buhari da ta bi umarnin kotu na ta saki wannan bawan Allah Sheikh Ibrahim Yakubu El-Zakzaky da mai ɗakinsa Malama Zina kamar yadda kotu ta umarta. Ƙarshen rahoton kenan. Abubakar Usman daga Sokoto a arewa maso yammacin Najeriya.
Ɗaliban Madrasatul Fudiya Funtuwa da ke jihar Katsina sun gabatar da addu'ar uku ta marigayi Farfesa Ɗahiru Yahaya Asabar ɗin nan, kamar yadda wakilinmu na Funtuwa Shehu Bele ya bamu labari.
Ɗaliban Madrasatul Fudiya Funtuwa sun gabatar da addu'ar uku ta marigayi Farfesa Ɗahiru Yahaya yau Asabar. Shi dai Farfesa Ɗahiru Yahaya ya rasu ne ranar Laraba 3 ga watan 2 a wata asibiti da ke birnin Kano bayan gajeruwar rashin lafiya. Ɗaliban sun gayyaci Sheikh Rabi'u Abdullahi Funtuwa ya jagoranci addu'ar, sannan wasu 'yan uwa maza da mata su ma sun samu halartar addu'ar. Sannan ɗaliban sun yi bana mai ɗauke da hoton marigayi Farfesa Ɗahiru Yahaya. Ƙarshen rahoton kenan, Shehu Bello Almizan TV daga Funtuwa.
An gabatar da taron tunawa da shahadar Sheikh Kasim Umar Sokoto a da'irar Kano, kamar yadda wakilinmu Muhammad Sakafa ya bamu labari a wannan rahoto.
Mawaƙa irin su Malam Surajo, Baba Dantse, Shamsuddin Fudiya da kuma Nura Shahidi su ne suka waƙe Shahid Malam Kasim Umar. Hujjatul Islam wal Muslimin Malam Imamu Kurna shi ne ya yi jawabin makasudin taro. Sannan aka gabatar da babban bako mai jawabi na musamman daga garin Sokoto, wato Sheikh Abba Bature, wanda yake ɗa ne ga Shahid Kasim Umar Sokoto. Malam Abba Bature ya kawo tarihin Malam Kasim tun kafin shigowarsa harka Islamiyya da kuma bayan shigowarsa, inda ya bayyana shi a matsayin mai sallama wa jagora Allama Sayyid Zakzaky 100%. Shi ma da yake ta'aliki, mai masaukin baƙi kuma wakilin 'yan uwa na Kano, Sheikh Sunusi Abdulkadir, ya bayyana makasudin shirya wannan taro, inda a wani ɓangaren jawabin nasa yake cewa: Mun shirya wannan taro ne don mu fito da waye Malam Kasim, wanda shi Malam Kasim kafin ka sami wanda ya sallama wa Allama Sayyid Zakzaky 1000 bisa 1000 to za ka sha wahala. Wato yana da sallama wa Allama Sayyid Zakzaky 1000 bisa 1000. Hakanan idan ana karatu a gidan Sayyid Zakzaky, to Malam Kasim ba ruwansa da larabci ko jumloli ko asalin babin kawai. A'a, yana sauraron meye matsayar Allama Sayyid Zakzaky, wanda duk ɗan uwan da ya sami wannan matsaya to ya tsira a komai. Ka ɗauki ma'auni ya zama kana aunawa da waye jagora. Wannan shine ɗabi'ar Malam Kasim Umar Sokoto. Abu na uku kuma na haɗa wannan taro, wanda kuma shine na ƙarshe, nuna 'yan uwa su farfalo su gane cewa in ka ji an ce shahidi ko shahidan harka, to nan ka gane cewa duka ɗaya ne.
Don haka ma muke cewa da 'yan uwa a yi ƙoƙari a shirya irin wannan program ɗin a da'irori daban-daban. A ƙarshe, Sheikh Sunusi Abdulkadir ya kawo irin makirce-makircen da azzalumai suke yi na ganin bayansa, inda yake cewa mun tabbatar da cewa muna da labari ƙwarai na cewa azzalumai suna so su ga bayanmu, wanda kuma muna kira ga 'yan uwa da zarar mun yi shahada to a ci gaba da neman fafutuka na ganin fitowar Allama Sayyid Zakzaky, kar a saurara. Ƙarshen rahoton kenan. Muhammad Sakafa, Almizan TV daga Kano a Najeriya.
Dandalin IM Production masu shiryawa da isar da saƙo ta hanyar tamsili drama a harkar Islamiyya ƙarƙashin jagorancin Sheikh Ibrahim Zakzaky Hafizahullah na yankin Sokoto sun shirya mu'tamar taron ƙarawa juna sani karo na uku a Husainiya Imam Mahdi alaihi salam da ke Sokoto, in ji wakilinmu Abubakar Usman.
Dandalin IM Production masu shiryawa da isar da saƙo ta hanyar tamsiliya wato drama na harkar musulunci ƙarƙashin jagorancin Sheikh Ibrahim Yakubu El-Zakzaky na Sokoto Zone sun shirya mu'tamar wato taron ƙarawa juna sani a karo na uku, wanda ya fara tun daga ranar Juma'a 5 ga watan Fabrairu zuwa ranar Lahadi 7 ga watan Fabrairu na shekara ta 2021 a Husainiyar Imam Mahdi alaihi salam da ke unguwar Mabera, Sokoto. A rana ta farko an fara da rijistar mahalarta, sai da dare kuma aka nuna fensho. Sai a ranar Asabar 6 ga watan Fabrairu aka gabatar da maudu'i mai take kamar haka: muhimmancin neman ilimi ga ɗan tamsiliya, wanda Dr. Badde ya gabatar. Sai maudu'i mai taken ba da umarni da yadda ake yin sa, wanda 'yan Arewa ya gabatar. Sai aka ba mawaƙa lokaci domin nishaɗantarwa, wanda bayansa ne aka gabatar da maudu'i mai taken script writing da kuma menene drama, wanda Darakta AGM Bashir ya gabatar. Sai kuma maudu'i mai taken makarimul akhlaq, wanda Malam Sirajuddin Abubakar Nufar Sokoto ya gabatar. Malam Siraju ya kalubalanci mahalarta wannan taron da cewa su zamo jakadu na gari a duk inda suka samu kansu da inda za su kira al'umma zuwa gwagwarmayar musulunci da kyawawan ayyukansu da ɗabi'unsu, ba da harshensu ba kawai. Sai maudu'i na gaba mai taken muhimmancin isar da saƙo ta hanyar tamsiliya, wanda Darakta Ibrahim Kicin ya gabatar. An kuma gabatar da gasar tamsiliya tsakanin garuruwan da suka halarci wannan mu'tabar. Da daddare a ranar Asabar kuma an yi tattaunawa da shawarwari akan hanyoyin samar da ci gaba ga lajanar tamsiliya. Sai a ranar Lahadi 7 ga watan Fabrairu, Sheikh Sidi Maniru Sokoto ne ya yi jawabin rufewa. Ƙarshen rahoton kenan. Abubakar Usman, Almizan TV daga Sokoto, Arewa maso yammacin tarayyar Najeriya.
Da wannan rahoto shirin wannan lokaci ya zo ƙarshe. A madadin kowa da kowa, ni Baraka Mahmud Adam nake cewa sai mun haɗu da ku a mako na gaba. Bisalam.